Wai ta yaya Turawan mulkin mallakar ƙasar Ingila suka mamaye arewacin Najeriya ne? To, kamar yadda masana tarihi suka sani, arewacin Najeriya a wannan lokaci ya rabu gida biyu, kusan mafi yawancinsa ƙarƙashin daular Sokoto wadda Shehu Usman ɗan Fodiyo ya kafa, sai wani kaso daga ɓangaren gabas da yake ƙarƙashin daular Borno. To amma yadda Turawa suka bi suka mamaye faɗin arewacin Najeriya shine, idan muka duba tarihi, a cikin hijira ta 1879, wato 1879, akwai wani hafsan soja na mayaƙan rundunar Ingilishi masu kula da ayyukan injiniya. To sai ya gano akwai kasuwar kayayyakin Turawa mai albarka a cikin mutanen da suke zaune a gaɓoɓin bakin kogin Benue da kogin Kwara. Wannan mutum kuwa sunansa George Taubman Goulder. Da Goulder ya ga wannan kasuwa mai yalwa, sai ya nemi 'yan kasuwa na Ingilishi waɗanda tuntuni su ya gani suna kasuwanci kafin ya gano hakan, sai ya nemi su haɗe guri guda, maimakon su rarrabu suna kasuwanci suna neman kafa iko, su haɗe guri guda domin za su fi samun ƙarfin aiwatar da abubuwansu. Saboda haka sai waɗannan kamfanuka da suke ciniki da 'yan ƙasa, wanda an turo su ne su share fage domin kafa mulkin mallaka, sai suka haɗe suka kafa wani kamfani na kasuwanci da ake kira United Africa Company, wato UAC. Kuma wannan UAC ɗin ya daɗe yana kasuwanci har bayan ma Turawa sun tafi, a musamman a harkokin da suka shafi auduga da gyaɗa da sauran kasuwanci. To bayan wannan kamfani ya shekara 7 yana zirga-zirgar ciniki, sai kuma ya nemi izini daga gwamnatin Ingila a shekara ta 1886, wato 1886. To da gwamnatin Ingila ta yarje masa, sai ta yarda ta ba wannan kamfani kulawa, kuma ta ba wannan kamfani dama da cewar yayi kasuwanci a maimakonta, kuma za ta ba shi kariya, za kuma ta ba shi kuɗi da duk wani kariya da yake buƙata domin gudanar da ayyukansa. Saboda haka sai aka canza sunan kamfanin daga United Africa Company zuwa Royal Niger Company, wato kamfanin sarauniyar Ingila kenan, wanda sarauniya yanzu ita take da ikon kula da shi. To a wannan sabon shiri ne aka baiwa kamfanin umarni ya mamaye ƙasashen Niger Delta da gaɓoɓin kogin Kwara da na Benue, waɗanda suke wasu daga a ɓangaren arewacin Najeriya suke. A nan ɓangaren arewacin Najeriya akwai irin dauloli irin na su, ko mu ce masarautu irin su Ilorin, da masarautu irin su Bida, masarautu irin su Keffi da Nasarawa. Yawwa, waɗannan masarautu duk suna wannan kusa da kogin Benue ko kogin Niger. To wannan kamfani an ba shi wannan aiki kuma ya gabatar, har ma an ba shi izini, domin ita gwamnatin Ingila ta ba shi dama da ya yi habzi da ƙasashen da suke cikin yanki tun daga Lagos har zuwa arewacin Najeriya, kama daga Sokoto, Katsina, Kano, Zaria har Borno. To matakin da gwamnatin Ingila ta ɗauka shi ya nuna duniya cewa Turawan Ingilishi sun zo wannan guri ne domin su kafa mulkinsu, ba domin su ci gaba da neman izinin ciniki da na kafa ƙungiyar addininsu da suka saba ba a baya. Saboda haka ne duk sarkin da ya ƙi karɓar umarni, sai Turawan ciniki su tuɓe shi, su kore shi daga ƙasa tasa, kamar misali yadda suka yi wa Jaja na ƙabilar Opobo da kuma Sarki Nana na ƙabilar Itsekiri a yankin Niger Delta. Amma domin su tabbatar da ikonsu a wannan guri, sai Turawan Ingilishi suka kafa wata ƙungiyar mayaƙa 'yan ƙasa da Turawa wacce suka kira ta da farko West African Force. To ita wannan ƙungiya ta haɗa da sojoji Turawa da kuma wasu baƙaƙen fata daga cikin Hausawa, Nufawa, Bare-bari da sauran ƙabilun Arewa, domin har ma da ƙabilun Kudu, domin a kafa ƙungiyar wajen murƙushe masarautu da kuma kafa mulkin mallaka. Ko da ma can akwai wani abu da ya kama da wannan ƙungiyar, amma shekara ta 1897 sai aka sake musu shiri, aka mai da su ƙungiyar mayaƙa ta musamman. Wanda ya kafa wannan sabuwar ƙungiyar mayaƙa shine Joseph Chamberlain, wanda a wancan lokacin shine sakataren ƙasashen da Ingila ta mallaka, wato Secretary of the British Colonies. Duk wasu ƙasashe da Ingila ta mallaka take musu mulkin mallaka, to shi yake kula da su. Dalilan kafa wannan ƙungiya shi kuma da Chamberlain yayi na wannan ƙungiya ta sojojin Ingilishi da za su fara ƙoƙarin mamaye arewacin Najeriya shine na ɗaya, domin a kori Faransa.
Daga wannan guri a cikin wawason da aka yi na ƙwace waɗannan ƙasashe daga hannun sarakuna masu ƙasar. A cikin wannan hali Faransa ta matsa wa Ingilishi sosai akan sai ta ƙwace wasu ƙasashen a cikin wannan habzi na Ingilishi. Wato dai tun muka koma tarihi, ga masana tarihi da wanda suke karanta tarihi za su tuna cewar an yi taro, wani taro da ake kira Berlin Conference, wanda aka rarraba ƙasashen Afirka tsakankanin ƙasashen Turawa, kuma aka ba su izini su mamaye waɗannan garuruwa ko ƙasashe ko dauloli ko masarautun Afirka domin kafa mulkin mallaka. To ita Ingila kasanta sai ya faɗo yankin arewacin Najeriya yana cikin hannunta. To amma kuma ƙasar Faransa tana kaiwa wannan kaso nata mamaya. To saboda haka wannan abu ne ma Faransa ta aiko da wani manzanta domin ya sami yardar wasu sarakunan arewa su karɓi Turawan Faranshi a Muri da Adamawa da Borno. Amma Turawan kamfani na Ingila suka yi amfani da wannan sabuwar ƙungiyar ta soja suka kori wannan bature ɗan aiki na Faransa wanda ya zo ya ƙulla yarjejeniya da waɗannan sarakuna da muka ambata. To wannan dalili yana ciki da na kafa wannan ƙungiya ta West African Frontier Force. Dalili na biyu shine shirin da Turawan kamfani na mulkin mallakan Ingila suka yi shine saboda yaƙin Bida da Ilorin, wanda suka ce sun yi shi ne domin su hana sarakunan waɗannan gurare kamawa da kuma sayar da bayi, kuma su buɗe hanyar ciniki na halali wanda suke kira da legitimate trade tun daga arewacin Najeriya har zuwa Legas a bakin teku. To a saboda wannan makasudi ne aka samu wani bature mai suna Frederick John Detre Lugard ya zama shugaban wannan sabuwar rundunar mayaƙa, kuma muƙaminsa shine Lieutenant Colonel a wannan lokaci. To a wannan lokaci kuma aka sake sabunta shirin wannan runduna ta sojoji, inda yawan mayaƙan cikinta Hausawa da shauran ƙabilun arewa suka ƙara yawa, suka zama kamar 2,000 zuwa 3,000. Aka kuma canja musu suna suka zama West African Frontier Force a 1898, wato shekara ta 1898, wato bayan yaƙin Bida kenan da Ilorin kenan wanda aka yi shi a shekara ta 1897, wanda su wannan ƙungiya ko ƙungiyar mayaƙa ta murƙushe waɗannan masarautu. To shi sabon shugaban wannan ƙungiyar mayaƙan kamfanin mai suna Lugard, Gwamna Gwalangwan kenan, dama an san shi da jarumtaka da shiga hatsari sosai. Ya saba shiga haɗari da fitintunu ya kuma fita, yana hatsabibi ne dai a taƙaice. So an san bajintar da ya yi a cikin yaƙe-yaƙen da Ingilishi suka yi a wasu ƙasashe irin su Afghanistan, Suakin a yankin Sudan da kuma ƙasar Bama tun a wajen 1880, wato 1880. Wannan dama da Lugard ya samu ita ce ta kai shi matsayin wakilin kamfanin United Africa Company, tun asali kamfanin farko na Turan Ingila wanda suka haɗe da muka yi bayani a baya, mai ƙulla yarjejeniyar mulkin mallaka da sarakunan ƙasashen Hausa kafin Turawan Ingilishi na mulkin mallaka, wato sojoji, su zo su ƙwaci ƙasar gaba ɗaya, ko sarki ya bi su ta hanyar lalama ko kuma su yi amfani da ƙarfin soja su murƙushe shi. To kafin wannan lokacin shi Lugard ya kasance yana ƙulla yarjejeniya ta kasuwanci da ta fahimtar juna da wasu sarakuna da suka iya ba da haɗin kai. Saboda haka ya san asirin komai da komai na ƙasar Arewa kafin a naɗa shi gwamnan farko ɗin na ƙasashen arewaci na Najeriya a 1900 kenan, bayan gwamnatin Ingilishi ta karɓe kamfanin UAC gaba ɗaya, ta karɓe mulki daga hannun shi George Taubman Goulder, wanda baturen da muka yi bayani cewar ya gano Turawa 'yan kasuwa da suke kasuwanci a kusa da kogin Benue da Niger a rarrabe ba tare da haɗin kai ba, ba su shawara suka haɗe, kuma da ƙarshe gwamnatin Ingila ta naɗa shi shugaban haɗaɗɗiyar kamfanin waɗannan Turawa. To waɗannan mayaƙa, idan muka koma bayanin su na West African Frontier Force wanda Turawan Ingila suka kafa ko gwamnatin Ingila ta kafa domin ta zama babbar runduna da za ta tunkari manyan masarautun arewa tare da murƙushe su da kafa mulkin mallaka. To wannan ƙungiya ta mayaƙa mafi yawanci galibinsu Hausawa ne da Bare-bari da Nufawa. Sai kuma tsirarun Turawan da ba su da yawa, amma kaso 2 cikin 3 na mayaƙan cikinta Kamar yadda muka faɗa, Hausawa ne da Bare-bari da Nufawa da sauran ƙananan ƙabilun Arewa. To da su ne Lugard ya yi amfani ya ci ƙasar iyayensu da kakanninsu, ya ƙwace mulki daga hannun sarakunansu kuma ya miƙa sarauniyar Ingila a shekara ta 1903, wato 1903.